أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, كل ضلالة في النار. Bayan haka yan masu albarka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Rottacin 11 da ke nan Timwan, Gwarinpa, Abuja, a cikin darasinmu na littafin Ashifa na babban malami al-Imam al-Qadi Iyad rahimahullahu ta'ala. Ba manta ba, mun shiga bayani akan inda Allah subhanahu ta'ala ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shafa'a da kuma al-maqam al-mahmud. Mun dan fara kaɗan muka tsaya, kuma yau ma karatun mu ci gaba ne a cikin wannan bayani din insha Allah. Wannan shine darasi na 61 a yau Asabar 12 ga watan Rabi'u Thani ko shekara ta 1447 bayan hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda hakan ya jere da 4 ga watan 10 2025 shekarar miladiya. Shafi na 205, 205, 205. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya sa albarka a cikin abin da za mu faɗa, muna roƙon shi ya haɗa mu a cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Al-Imam Al-Qadi Iyad rahimahullah yake cewa wa qala Hudhaifa, ay Hudhaifa bin al-Yaman, yajma'u Allahu an-nasa, Allah subhanahu wata'ala zai tara mutane gabaki ɗayan su fi sa'idin wahidin, a wani fili guda ɗaya. Dukkanin mutane tun daga farkon Annabi Adamu alaihi salam har zuwa ƙarshen al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, gabaki ɗayan su a tara su a fili ɗaya. Kawo ko wannan fili yana da yawa ƙwarai, fi sa'idin wahidin, ma'ana wannan kaɗai ya isa abun tsoro. Ka duba turmutsutsu da ake yin aka je maganar aikin hajji, Arafa ko na makamancin haka, ko wajen jifa, mutum sai ya tsorata ya ga yawan jama'a. To kuma ina a ce kuma a tara duka mutane tun daga zamanin annabi Adam har zuwa ƙarshen al'umma annabi a wuri ɗaya kuma, sannan ga aljanu, ga mala'iku, ga dukkanin halittu. Saboda haka wannan kaɗai ya isa abun tsoro. Allah subhanahu wa ta'ala ka samu wanye lafiya. Haythu yusmi'uhum ad-da'i, ta yanda mai shela zai jiyar da su. Idan mala'ika ya yi shela, saboda an tara su a waje ɗaya, gaba ɗayansu za su. Wa yanfudhuhum albasar, ido zai kalle su gabaki ɗayansu a wuri ɗaya aka tara su. Hufatan, ba takalma a kafafunsu, uratan, huntaye, sakwatanci ne, ma'ana tsirara, ba su da komai. Ko ana cewa tsirara kamar haihuwar wato ainihin mahaifansu, shine ma'anar huntaye, babu duka. A wani hadisin gurlan, ba su da kaciya, kamar yadda aka halicce su, duk an tara su a waje ɗaya. Har na Aisha take tambaya, yanzu maza da mata haɗa su a waje ɗaya Rasulullah? Sai manzon Allah yake ce mata, ai wannan tsoron ya fi ƙarfin wai mutum ya tuna mace ce a kusa da shi ko namiji ne a kusa da shi. Abin ya fi ƙarfin haka na Aisha, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama khuliqu, kamar yadda aka halicce su, sukunan, kowa yayi shiru, kowa yayi kawai. La takallamu nafsun, babu wata rai da za ta yi magana illa bi izini, sai da izinin Allah subhanahu wataala. Babu, kowa yayi shiru, tsid kake ci, kowane mai surutu yayi shiru. Wannan kaman abin da ishara zuwa ga abin da zuwa cikin suratul Hud ko, yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi izni, babu wata rai da za ta yi magana a wannan ranar sai da izinin Allah. La ilaha illallah. An yi shiru. Wa khashi'at al-aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Kiyama ke, la ilaha illallah. Allah ka samu je asa. Fayunada, sai a kira Muhammadun, a kira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kadai ne za a kira. Aka kira shi, fa yaqulu, sai ya ce labbaika. Ubangiji zai kira shi kuma zai ji, sai ya ce labbaika, amsawarka ya Allah.
Wa sa'adaika, alkhairi da rabo a wajenka yake. Wal khairu, alheri gabaki ɗayansa da jinsin sa, fi yadayka, hannayenka yake ya Allah. Wa sharru laysa ilayka, sharri baya tafiya zuwa gare ka. Ma'ana ba a kusantar, ba a neman kusanci da ke da aikata sharri sai da aikin alkhairi. Sannan aikin mummunan aiki baya hawa zuwa gare ka. Abu mai kyau ne, alkalimu tayyib ne ko yake hawa zuwa gare ka. Ko kuma ma'anar abun, ba a jingina maka sharri saboda ladabi da tarbiyya da girmamawa, duk da cewa kai ne ka samar da shi. Duk dai malamai sun fassara. Wal muhtadi, shiryayye, man hadaita shine wanda ka shirya. Ma'ana manzo Allah da aka kira shi wannan fa duka amsawa ne yake wannan fadanci. Wal muhtadi man hadait, shiryayye shine wanda ka shirya. Wa abduka baina yadayk, ga bawanka a gabanka, ni ne bawan naka, ga ni nan a gabanka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walaka, kuma bawan nan naka ne, wa ilayka, kuma wajenka zai koma. La malja'a, ba mafaka inda za a je a fake. An ce almalja wajen fakewa, kamar in ana ruwan sama ka shiga wani guri ka fake ko idan kada ruwan ya same ka, to shine almalja, ba mafaka. Wala manja, ba matsera, ba inda zaka je a je a tsira minka daga barin azabarka, illa ilayka, sai dai in an koma zuwa gare ka. Kwarai da gaske, fa firru ila Allah ko ku tafi ku gudu ku koma zuwa ga Allah. Saboda haka babu wato ainihin samun tsira daga azabar Allah sai komawa zuwa ga Allah. Shi yasa Allah tsoron da ake masa tsoro ne ba tsoro irin na zaki ko kuma wanda zai harbe ka da bindiga ba. Zaki zaka ji tsoron sa ka gudu dan kada ya cutar da kai. Amma shi Allah in ka ji tsoron sa to in ka gudu wajen wa zaka tafi? Wajen shi. To sai ka samu aminci. Shi yasa Allah ya ce fa firru ila Allah. Shi yasa manzo Allah ya maimaita wannan, la malja wa la manja minka illa ilayk. Wanda akwai a cikin addu'ar Bara bin Azib na bacci ko akwai wannan ma. Kaskantar da kai ne da mai da al'amari zuwa ga Allah. Tabarakta, alkhairanka sun yawaita kuma suna karuwa. Wa ta'alaita, ka ɗaukaka ya Ubangiji. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, ina tsarkake ka. Rabbal bait, kai ne ubangijin ɗakin Ka'aba. Albait an sa mishi da la ma'ana sanannen ɗakin nan. Kai ne ubangijin, ma'ana ya Ubangiji, rabba din ma'anarsa ya rabbal bait, ya ubangijin ɗakin nan, ɗakin Ka'aba. Qala Abdullahi dan Huzaifa yake cewa fa zalika al-maqam al-mahmud, wannan shine al-maqam al-mahmud alladhi dhakara Allah, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace shi a cikin Alqur'ani a cikin suratul Isra. Mun gane? To kaga ana in muka lura muka dawo muka sake dawowa cikin hadisin za mu ga ko asar din kowa an ce yayi shiru, mala'iku shiru, aljanu duk, annabawa, sahabban annabi, sahabban sauran annabawan, bayin Allah na gari manya-manya, tabi'ai, kowa yayi shiru. Kowa yayi shiru. Manzon Allah ma a wannan ruwayar shi ma yayi shiru, sai in Allah ya kirawo shi tukunna sai ya amsa sallallahu alaihi wasallam. Ina mai cewa zai kai ka aljanna da ƙarfin tsiya, yana ina? Shi ma bai san inda yake ba, bai san inda za a yi da shi ba. Ba gaskiya ba ne, cuta ne. Ina wanda zai ce maka ai in dai kana bin mu ko kana irin wuridin mu ko irin addu'ar mu a ranar lahira ko baka so sai mun kai ka aljanna. Bai san Allah ba. Wanda ya san Allah ba zai faɗi haka ba. La ilaha illallah. Tunda manzon Allah da kanshi sallallahu alaihi wasallam sai da aka kira shi ya amsa. Kuma da ya amsa sallallahu alaihi wasallam, ku duba, ba wai tafiya yayi da isa ba da kafafa, a'a, kalmomi ya ringa amfani da su na fadanci da neman shiga da neman kusanci ga Allah subhanahu wataala. Yace labbaika wa sa'adaika wal khairu fi yadayka wash sharru laysa ilayka wal muhtadi man hadaita abduka baina yadayka. Gani nan bawanka, ba ni da komai, ina gani nan a gabanka ya Allah, ni ne bawanka. Walaka, kuma wajenka zan, wa ilayka, naka ne ni kuma wajenka zan kuma kai, la malja'a wa la manja minka illa ilayka. Bai tsaya bai ce tabarak wa ta'ala, sai ce subhanaka rabbal baiti. Ya faɗi wannan tukunna Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi abin da yake so ya bashi, kamar yadda za mu ji hadisi mai tsawo nan gaba. Mun gane ko? Wannan yana koya mana idan mutum yana da buƙata zai addu'a, to ya gabatar da bayan salati ga annabi, ya gabatar da kalmomi na tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana daga cikin laduba wanda suke sa mutum ya yi sa'a addu'arsa ta yi saurin shiga. Na'am. Saboda haka malamai suka ce, Huzaifa bin al-Yaman yake cewa Fa dhalika al-maqam al-mahmud alladhi dhakara Allah. Wannan gurin shine al-maqam al-mahmud wanda Allah ya ambata a cikin Alqur'ani. Ma'ana an fassara shi da hadisai da yawa, gashi wannan ma fassarar sa. Ma'ana abin da yasa aka kira shi da maqam al-mahmud, matsayi abun yabo, shine kowa ya kasa, kowa ya yi shiru sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kira ka kai kadai a taron duk 'yan Najeriya ya ishe ka daraja. Ballantana a ce a taron duk mutanen da Allah ya taɓa halitta, duk halittar da Allah ya halitta gabaki ɗayanta, mutanen da aljanunta, ba wanda za a kira sai annabi. Wannan ya ishe shi ɗaukaka. Inda ba a mishi wata ɗaukaka ba sai wannan da ta ishe shi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine maqamul Mahmud kamar yadda suka faɗa. Ka kenan Alqadi Iyad da ya kulla babi yana so ya nuna mana yadda Allah ya fifita manzon Allah da maqamul Mahmud, to shine yake ta kawo waɗannan athar ɗin. Bari mu ji wata kuma. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya faɗa cikin asar ɗinsa, wancan asar da muka gama nan Huzaifa ne, Huzaifa bin al-Yaman cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Abbas yake cewa idza dakala ahlun nari nara, idan ƴan wuta suka shiga wuta, Allah ka kare mu, wa ahlul jannati aljanna, ƴan aljanna ma suka shiga aljanna, Allah ka samu a cikin su, Allah ka samu a cikin masu shiga aljanna a karon farko. Fa yabqa akhir zumratin min aljanna, sai ya zama saura ƙarshen jama'ar da za su shiga aljanna. Ma'ana za a shiga aljanna ne jama'a jama'a ko, to jama'a ta ƙarshen da za ta shiga aljanna saura ita. Wa akhir zumratin minan nar, sai ya rage kuma saura ƙarshen jama'ar da za ta shiga wuta. Kowa yana nan an yi charko charko, wa'annan za a yi wuta da su, wannan za a yi aljanna, su ne na ƙarshe, daga su an gama shigar da wuta, an gama shigarwa aljanna. To ƴan wuta sai su yi masu ƴan aljanna gori. Fa taqulu zumratun nari, taron ƴan wuta sai su ce li zumratul janna, ga ƴan aljannan na ƙarshen da za su shiga aljanna, ma nafa'akum imanu, to ai imanin naku bai muku amfani, tun daga nan duk mun tsaya, duk wanda za su shiga aljanna sun shiga, ko an tsayar da ko a nan, kuma za a yi wuta da mu kenan, imanin naku bai muku amfani, kamar suna musu gori. Fa yad'una rabbahum, wa inna ƴan aljanna sai su kira ubangijinsu, wa yadiddun, su daga sauti, su yi naci, su yi wato ainihin kuka, su yi raki. Fa yasma'uhum ahlul janna, yan aljanna da suke cikin aljanna wanda sun riga da sun shiga sai su jiwo su. Fa yas'aluna Adama wa ghayruhu, sai su tambayi Annabi Adamu da wani sa ba da bayan shi, fi shafa'atil, wajen yi musu ceto, ya za a yi a ceto ina a sauri a kawo su aljanna, yan wuta su daina musu ne gori. Fa kullun ya'tadiru, a cikin aljannan kenan, kowa sai ya ba da uzuri ba zai iya ba, hatta ya'tu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, har sai su zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fa yashfa'u lahum, sai ya nema masa ceto kuma a bashi. Sai ya nemi ceto, ya Allah, waɗannan bayan Allah a ba su dama su shiga aljanna, tunda an riga da an yi listin ɗin su dama yan aljanna ne, ɗan wuta su daina musu gori. To Abdullahi na Abbas ya fassara ta fa zalikal maqamul Mahmud, wannan shine maqamul Mahmud din da ake faɗa. Ma'ana annabi shi kaɗai yake da dama ya ceci waɗannan mutane. Haka fassara ta biyu ko mun ji fassara Huzaifa bin Yaman, ga wannan fassarar. Wa nahu, akwai irin wannan asar din Ali ibn Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud aidan har yanzu, wa Mujahid, da kuma Mujahid daga cikin tabi'ai. Wa zakarahu Ali ibn al-Husayn, Ali dan Husayn ma ya ambaci wannan, shi ma kai ga tabi'i ne ko, anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana wannan asar din irin shi wanda Abdullahi dan Abbas ya rawaito, Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito daga cikin sahabbai, daga cikin tabi'ai Mujahid ya rawaito, Ali ibn al-Husayn ma ya rawaito shi. Wannan ma'ana suka fassara da cewa wannan shine al-maqamul Mahmud. Wa qala Jabir bin Abdullah li Yazid al-Faqir, ga wani bawan Allah sunan shi Yazid al-Faqir, Jabir sahabban annabi ne yake ce masa, sami'tu bi maqami Muhammadin, na ji bayani dangane da maqamu Muhammad, ma'ana maqamul Mahmud, yani alladhi yab'athu Allah fihi, wanda Allah zai tashe shi a cikin sa ranar alkiyama. Qala qultu na'am, ya ce eh. Thumma qala, ya ce fa innahu, to wannan al'amarin maqamu Muhammadin, matsayin ne na annabi Muhammad shi kadai, al-mahmud abun yabo, alladhi yukhriju Allah fi bihi man yukhrij, wanda da wannan ne Allah zai fitar da wanda ya fitar minan nari, daga wuta, yani minan nari, da wannan ceton ne, wannan maqamin ne, da shi ne Allah zai fitar da wanda ya fitar daga wuta. Wa zakara hadisin shafa'a, sai ambaci hadisin shafa'a dogon wanda yana nan zuwa, fi ikhrajil jahannamiyyin, wajen fitar da yan jahannama. Da wannan nisba ta yi muni, Allah ya kiyaye mu. Wa an Anas nahwahu, Anas ma ya rawaito irin wannan din. Wa qala, sai ya ce fa hadha al maqam al Mahmud, wannan shine maqam al Mahmud alladhi wa'idahu, wanda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa fi riwayati Anas wa Abi Huraira, a cikin wata riwayar Anas da Abi Huraira wa gairi ma da wasu su daga cikin sahabbai. Da khala hadisi ba'dhum fi hadisi ba'd, hadisin sashin su ya shiga hadisin sashi. Ma'ana ruwayar Anas ta dan shiga ruwayar Abu Huraira, haka ruwayar Abu Huraira, haka sauran ruwa sun shiga juna. Qala ya ce, qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yajma'u Allahu al-awwalin wal akhirin, Allah zai tara mutanen farko da na ƙarshe, kamar yadda aka faɗa a wancan asar din na farko, ma'ana a wuri ɗaya. Yawmal qiyamati, ranar alkiyama, fa yahtammuna, sai su shiga cikin damuwa su rasa yadda za su yi. Aw qala, ko kuma cewa yayi bayan sun shiga damuwa sun taru, fayulhamuna, sai a kinsa musu, fa yaquluna, sai su ringa cewa lawistashfa'na, dama dai mun nemi ceto, ai wannan dadewar da wannan taron da muka yi a filin kiyama, ga matsi, ga rana ta kusa da kawunan, ga gumi ya dame mu, ga kishirwa, ga yunwa, ga aljanu muna kallon su, ga mala'iku muna kallon su. Ai lawistashfa'na, ina ma ai mu yi ƙoƙari mu nemi ceto mana, ila rabbina, zuwa ga Ubangijinmu. Ma'ana sai su nemi ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya cece su. Ma'ana sai ya taƙaice ya kawo ɓangaren shi. Wannan hadisin Muslim ya fitar da shi. Wa min tariqin akhar anhu, a wata ruwayar hanyar daban kuma daga gare shi da har yanzu shi Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ma jannasu ba'dhum fi ba'd, mutane sashin su ya cakuɗa da sashi, an takura, matsi ya kai matsi, turmutsutsu da gosulo ya kai gosulo, hold up ya kai hold up, an takura. Ta wannan lokacin sai mutane su nemi me? Su nemi ceto. Shine abin da bai ambata ba, ma'ana karashe sai su nemi ceto, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece su. To wannan shine maqamul Mahmud. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisi daga Abi Hurairah Allah yarda da shi, ya ambaci hadisin shafa'a dogon kenan. Wa tadnu shamsu, ma'ana tunda an faɗi farkon asar ɗin to gashi nan ci gaba ne, sai a rana ta kusanci mutane ta zama kusa kusa, fa yablughu an-nasu min al-ghammi, mutane sai su kai cikin kunci da damuwa, ma la yutiquna, abin da ba za su iya ba, wala yahtamiluna, kuma ba za su iya ɗaukar nauyin shi ba. Rana ta kusanta, jama'a mu tuna rana yanzu irin April, May, June ɗin nan, a ce kana Maiduguri ko a Najeriya ko kana Sokoto ko kana irin su Yola inda ake rana digiri ya kai 45, 44, ka tuna wannan a ce a barka ma a fili cikin Sahara ya zaka ji, ballantana a ce an kusanto da ranar tsakaninka da ita kamar mil ɗaya. Mil ɗin ko dai ya zama mil na lissafin na kilomita ko kuma ya zama mil mishi wanda ake sa kwalle da shi. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi kenan. Kaga kusanci ya kai kusanci, wahala ta kai wahala. To an kusanto da rana, mutane su kai cikin kunci da damuwa abin da ba za su iya ba, jikinsu ba zai iya ɗauka ba. Wala ya hatamilin, ko da sun ce bari su haƙura su ɗauka, la ya hatamilin, ba za su iya ba. Fa yaquluna, sai mutane su ce, ala tanzuruna man yashfa'u lakum, yanzu ba za ku nemo ku binciko wanda zai muku ceto ba, wanda zai cece ku a wajen Allah subhanahu wataala. La ilaha illallah, wahala ta kai wahala. Ina waɗannan shehinnin da suke cewa za su ɗauki mutane da ƙarfi su kai su aljanna, suna ina? Ba sa nan, ta kansu suke su ma in ma sun je wajen kenan. Ka ji ko? Saboda jahilcin su. Kowa yana tsirara, ina aljihun yake? Kowa ina aljihun yake? To, jahilci ne. Allah ya kare mu mal. Allah ya ramu da jahilci. Fa ya'tuna Adama, sai su tafi wajen Annabi Adam alaihi salam. Fa yaquluna, sai su ce, zada ba'dhum, wasu daga cikin malamai sun ƙara su ce, anta Adamu Abul bashar, kai ne Annabi Adamu baban halittu gaba ɗaya. Khalaqaka Allahu biyadihi, Allah ya halicce ka da hannunsa. Wa nafakha fika min ruhihi, ya busa maka rai daga ruhinsa. Wa askanaka jannatahu, ya zaunar da kai aljannarsa. Suna faɗan matsayin da Allah Annabi Adamu. Wa asjada laka mala'ikata, kuma ya sa mala'iku sun gaishe ka sun maka sujjadan gaisuwa. Wa allamaka asma'a kulli shay, kuma ya sanar da kai sunan komai da komai. Ishfa lana inda rabbi, tunda kana da wannan matsayin Annabi Adamu, ka nema mana ceto a wajen Ubangijinka, hatta yurihana min makanina, har ya hutar da mu daga wannan yanayin da muke ciki, wannan wurin da muke mana cikin wannan wahala. Kowa dan aljanna ya tafi aljanna, dan wuta ya tafi aljanna. Ala tara ma na nufi ya Adamu, yanzu baka ganin wahalar da muke ciki? Kaji kukan da suka kawo Annabi Adamu. Fa yaqulu Annabi Adamu alaihi salam, sai ya ce, Inna rabbi ghadiba al-yawm, Ubangiji na yayi fushi yau, ghadaban, wani fushi, lam yaghdab qablahu mislahu, bai taɓa yin fushi irinsa ba, wala yaghdabu ba'dahu mislahu, Ubangiji ba zai sake fushi kuma irin wannan ba. Daga fushi siffan Allah ne, ana jingina masa fushi, ya tabbata a hadisi kamar yadda zo kuma cikin Alkur'ani. Kuma ba tawili a aqidan Ahlus sunna, ba tawili a jingina wa Allah fushi, amma fushi irin namu a'a, fushin da ya dace da girman sa. Eh, wannan shine kaida. Kar a ce an ce fushi a ce ana nufin azaba, a'a, fushin ake nufi, amma fushin na Allah subhanahu wataala. Sai annabi Adam yake cewa wa nahani an shajarati, ya hana ni wannan bishiyar ta cikin aljanna, ya ce kan na ci, fa asaitu, sai na saba, sai na ci. Ma'ana kun faɗi matsayin da Allah ya mun, tabbas ina da shi, amma akwai cikas. Cikas din shine an hana ni cin bishiyar nan sai na ci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma Iblis ne ya ruɗe shi, domin dama an hana shi ko aka ce wala taqraba hadhihi shajarata, kai da mataka Hawwa, fatakuna min adh-dhalimin, sai ku kasance daga cikin azzalimai. Iblis ya same su, ya ringa musu, ya ta musu, ta musu, ai in dai hal adulluka ala shajaratil khuldi, yanzu annabi Adam bana nuna maka bishiyar da in ka ci zaka dawwama aljanna ba, wa mulkin la yabla, ka samu mulkin da ba zai tsufa ba. A wata ayar ya rantse musu, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasi, wallahi na rantse muku da Allah, nasiha nake muku, in kuka ci wannan bishiyar, Allah ya hana ku cin bishiyar ne domin kada ku dawoma aljanna, yana so ya ɗauke ku, na rantse da Allah. Shedani ne. Su kuma sun ga a aljanna yake, sun yi tsammanin mutumin kirki ne, mutumin banza ne. Saboda haka mutumin banza zai iya rantsuwa kan ƙarya ko a yanzu. Duk wanda ka san ba mutumin kirki ba ne, dan ya rantse ma kar ka yarda, ka ɗauka kawai ƙarya yake, sai in ya bai, domin iblisin mutum ne. A cikin mutane ma akwai iblisai ko? Eh, akwai shayatinul insi, Allah ya kare. To saboda haka annabi Iblis ya rantse musu. Shi kuma ɗan adam baya son in ya samu ni'ima ya rabu da ita. Wannan akwai ta a jikin Annabi Adamu, kuma dukkan muna da shi. Dan adam baya so a raba shi da ni'ima. To shi Iblis ya ce mishi, to in dai ka ci bishiyar nan, kai da aljanna dawama har abada, ba za ka fita. Allah kuma ya hana shi. Saboda haka Allah ya jarrabe shi, suka ci bishiyar nan, shikenan Allah ya ƙwace ni'iman da ya musu, ya turo su gidan wahala duniya, aka haife mu ga nan da a duniya. Wallahi da yanzu muna aljanna, da muna ciki. Shedan ne. To yanzu shedan din fatan da ƙoƙarin da yake shine kada kuma mu koma asalin mu aljanna. Bayan an zo duniyan, shi ma Allah ya tsine mishi, ya koro shi duniya. To shi kuma yanzu aikin da yake yi, ya za a yi ya hana mu komawa can aljannan kuma. Saboda haka sai ya hana ka sallah, ya hana ka tsayuwa da yin zakka, ya hana ka bin iyaye, ya sa ka cin haram, ya sa ka wancan cin amana, ya sa ka domin ya tura ka cikin wuta kare ka koma aljanna. Hasada yake maka, dama ya san shi ba zai koma ba. Allah ya riga da ya tsine mishi. Wannan shine aikin shaitan fa. Shi sa Allah yake ta gaya mana a Qur'ani mai girma a wurare da yawa, inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwan. Ya ayyuhan nasu kaza kaza wala tattabi'u me khutuwati shaytan. Haka zaka ce, ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan. Wa man yattabi khutuwati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Haka fa. Saboda haka ya kamata mu kula sosai. Duk lokacin da zaka ji kana so kai abin alkhairi, kaji ana so a hana ka, to shedan ne ke sauri kai. Allah ka kare mu daga sharrin sa. Saboda haka shi ya kawo mu gidan jarrabawa, shi ya dalilin kawo mu duniyan nan mai wahalan nan. Saboda haka annabi Adam ya ce fa asaitu, sai na saba. Shine adda Allah ya ce wa asa Adam rabbahu fa gawa. Allah ya sa annabi Adam ya saba ubangijinsa, shikenan sai ya shiga cikin layin abin nan. Allah ka kare mu. Saboda haka annabi Adam sai ya ce musu nafsi nafsi, ni ma ta kaina nake, ni ma ta kaina nake, ba zan iya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, inda wanda suke wa Allah ƙarya su ce za su kai wasu aljanna, da sun suna da ilimi, da ba za su faɗi wannan magana ba. Annabi Adam, amma matsalan su aqidan su shine waliyai sun fi annabawa. Wallahi tallahi, wallahi shine aqidan yawancin sufaye, waliyai sun fi annabawa. Eh, maqamun nubuwati fil barzakhi huwa rasulu wa duna al wali, haka suke cewa. Wai matsayin annabta a lahira ya dan ɗara na manzo, amma bai kai na waliyi ba. Fuwaiqar rasulu wa duna wali. Wannan in ka zaga Ibn Taymiyyah ya kawo shi a cikin littafin sa Al-Furqan bayna awliya'ir Rahman awliya'ish shaytan.
Rabe tsakanin waliyan Allah da waliyan shaidan. Ya ka kawo irin waɗannan abubuwan. Saboda haka su a wajen su waliyi ya fi annabi. Shi yasa duk inda yan bid'a suke ƙoƙarin su kissar Khidir, annabi Khidir alaihi salam na cikin suratul Kahf, ba za su taɓa yarda a ce annabi ba ne, sai dai su ce waliyi. Eh, saboda su saka mummuna aqida su cewa waliyi ya fi annabi. Ai suka ce ai in ka yarda waliyi ne to sun gama da kai, su ce maka to ba gani yana ta koya Annabi Musa karatu ba, ai ya fi Annabi Musa, saboda haka waliyi ya fi annabi. Sai su ce maka waliyin su na zamanin nan ma da ya mutu 1975 shi ma ya fi annabi. Wannan shi ne aqidar su. Wannan yawanci shi ne aqidar su. Saboda haka wannan mummuna abu ne, Allah ya kare mu. To da dinda a ce suna karanta sunnar annabi, to da sun hutar da duniya. Tunda Annabi Adamu ya ce nafsi nafsi, ina kuma ga wani mutum zaka makale masa wai a duniya ya ce ka daina sallah ko ka daina kaza, ran lahira da ƙarfi za mu kai ka aljanna. In daga nan ma ya kamata ka tashi ka bashi guri. Ka san wannan bashi da amfani, bai ma san abin da yake yi. Tunda annabi Adam ya ce nafsi nafsi. Allah ka kare mu, Allah ka kiyaye mana imanin da tauhidin mu. Sai ya ce idhabu ila ghairi, ku tafi wajen wani na. Idhabu ila nuhin, ku tafi wajen annabi Nuhu alaihi salam. Fa ya'tuna nuhan, sai su zo wajen annabi Nuhu alaihi salam. Shine manzo na farko da aka aiko ko? Eh, aka turo ya gargaɗi. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Kaga an aiko shi manzo ne kuma annabi ne, shine annabin farko. Saboda haka sai su wajen annabi Nuhu alaihi salam fa yaqulun, sai su ce anta awwalur rusuli, kai ne farkon manzanni da aka aiko ila alil ard, zuwa ga mutanen bayan ƙasa. Bayan shirka ta yi yawa bayan ƙasa, annabi Nuhu aka fara aikowa ko? Wa sammaka Allahu abdan shakuran, Allah ya ambace ka bawa mai godiya ko? Zurriyata man hamalna ma'anu innahu kana abdan shakura, suratul Isra. Kaga wannan yabo ne. Ala tara ma nanu fi, annabi Nuhu aka gani abin da muke ciki. Ala tara ma balagana, ba aka ganin abin da ya same mu na wahala. Ala tashfa'u lana ila rabbik, ba za ka cece mu wajen Ubangijinka ba. Fa yaqulu, sai annabi Nuhu alaihi salam ya ce inna rabbi ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mislahu, Ubangiji na yayi fushi yau, fushin da bai taba yin irinsa ba kafin shi. Wala yaghdabu ba'dahu mislahu, ba zai sake fushi bayan sa ba irinsa. Sai ya ce nafsi nafsi, ni ma ta kaina nake yi yanzu, Allah Allah nake nima na samu tsira, in ji annabi Nuhu alaihi salam, wanda ya shekara 950 yana wa'azi, shine yake faɗan haka. Kai kuma baka wa'azin komai ba sai halakar da mutane, kuma ka ce zaka ba su ceto. 950 shekaru irin na da. Na'am. Qala wa fi riwayati Anas, a cikin riwayar Anas ya ce wa yadhkuru khati'atahu, shi ma annabi Nuhu sai ya ambaci kuskurensa allati asaba, wanda yayi shine su'alahu rabbahu, da ya tambayi ubangijinsa bi ghairi ilmin, tambayar da bashi da ilimi. Wannan ishara ne a cikin abin da ya zo a cikin suratul Hud ko? Domin annabi Nuhu alaihi salam da ruwan tufani ya zo, ai ɗansa ya ki shiga jirgin ruwan nan ko? Annabi Nuhu ya yi masa, da ya ga ya ki sai ya roki Allah. Wana wa menene wana na da Nuhu rabbu fa qala rabbi inna ibni min ahli. Annabi Nuhu ya kira Ubangiji sai ce ya Ubangiji na ɗana yana daga cikin iyalina, wa inna wa'adaka laqu anta ahkamul hakimin. Sai Allah ya ce masa qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik, wannan yaron, wannan dan naka baya cikin iyalin, innahu amalun ghairu salih, aikin shi ba mai kyau ba ne. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, kada ka tambaye ni abin da baka da ilimi akai. Inni a'idhuka an takuna min aljahilin, maka wa'azi kar ka kasance daga cikin aljahilin. Sai annabi Nuhu ya ce rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm. Sai ce wa illa taghfir li wa tarhamni, in baka gafarta mun ka ji kaina ba, akun min al-khasirin, sai in kasance daga cikin hasararru. To wannan shine abin da annabi Nuhu yake faɗa, bai manta ba, saboda su annabawa suna tuna girman Allah, sun san girman Allah. Kai ne in ka dan yi laifi ka je kai istighfari guda 100 sai ka ringa kafafa, ai Allah ya yafe maka. Ka ce ka manta, bari ka je ka sake wani laifin ko. Amma su da suka san Allah ba sa wannan. Saboda haka wannan abin yana ransa. To shine yake cewa ya tambayi ubangijinsa abin da ba shi da ilimi, yana tsoron kar Allah ya kama shi da wannan. Saboda haka shi ba ahalin ba da ceto ba ne, neman ceto ba ne. Wa fi riwayati Abi Hurairah radiyallahu anhu, wa qad kanat li da'watun da'awtuha ala qaumi, bayan wannan kuma ina da wata addu'a da ne wa mutane na addu'a mummuna lokacin da na kira su suka ki, shine faɗin sa Bayan ya ɗebe ƙauna, yayi fama, yayi ya kira su dare da rana. Inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfir lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, zuwa ƙarshe. Duk abin da zai yi amfani da shi, duk wani method na wa'azi na dare da na rana da na asuba da na tsakar dare, duk ya musu sun shi ne zai je musu addu'a. Wa qala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. To shine addu'an da ya musu mummuna. Daga nan kuma tufa na ta fara ko. To shine ya ce na yi wa mutane na wata addu'a, ina jin tsoron ya Allah zai ce jin dangane da wannan addu'a, domin halaka ne da manya da yara da ƙanana da tsofaffi duka sun shiga addu'a tashi. Shine tsoron da yake ji. Saboda haka sai ce izhabu ila ghairi, ku tafi wajen wani na. Izhabu ila Ibrahim, ku tafi wajen Annabi Ibrahim alaihi salam. Ku tafi wajen Annabi Ibrahim alaihi salam. Fa innahu Khalilullah, domin shi badadin Allah ne. Fa yatuna Ibrahim, sai su zo wajen Annabi Ibrahim, fa yaquluna, sai su ce da shi anta nabiyullah, kai ne annabin Allah, wa khaliluhu, kuma badadin sa, min ahli al-ard, ga mutanen bayan ƙasa gaba ɗaya. Ishfa lana, nema mana ceto, ila rabbika, zuwa ga wajen Ubangijinka ya Annabi Ibrahim. Ala tara ma nahnu fi, yanzu baka gani abin da muke ciki? Fa yaqulu Annabi Ibrahim alayhi salam, sai ya ce inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban, kamar yadda ya faɗa. Fa zakara mislu, sai ambaci irin misalin sa, kada mu bata lokaci ko shi ma ya faɗi irin abin da suka faɗa. Shi ma wa yadhkuru salasa kalimatin, sai ya faɗi wasu kalmomi guda huɗu, guda uku, kadhabahunna, da yake ganin kaman yayi abu ne, kaman yana ganin kaman ƙarya ne a haƙƙin shi, duk da malamai sun ce ba ƙarya ba ne, domin ya faɗi wannan ne a cikin domin kiyaye addinin Allah. Na farko da yake cewa inni saqim ko, suka kira shi suka ce je ya bauta wa gumaka, sai ya ce musu inni saqim, ban da lafiya, lokacin yaro ne ma shi zama balaga. To sai yake ganin ai ya faɗi abin da ba gaskiya ba, kuma ya faɗa saboda ya yi dodging, yau ya yi avoiding din bauta wa gumaka. Kaga ɗaya kenan ko. Sai na biyu da yake ce musu fa'alahu kabiruhum haza ko, da suka tambaye shi waye sassara gumakan mu, sai ya ce wannan babban gunkin shine. Da ya gama sara sai ya rataye gatarin akan babban ya ki sare shi, sai ya ce su ne suka sare gumakan. Kaga nan ma ya faɗa domin ya dawo musu da hankalinsu, sai amfani da common sense ɗinsu. Eh, in dai babban zai musu haka to wajen Allah ne wannan, ya nuna musu rauninsu, amma suka kasa ganewa. Na uku kuma sai da ya je ƙasar Masar ko, wajen wani basarake mugu da yake tsoron cutarwa, kada ya cutar da shi da iyalinsa, sai ke cewa matarsa Saratu, in ya tambaye ki, ki ce ke yar uwata ce, kar ki ce ke matata ce. Yana nufin yar uwarsa a cikin addini. To duka yana da tawili, kuma duk yayi saboda ya kiyaye addinin Allah ne, amma a haka yana jin tsoro alaihi salam. Kun ga bayan Allah wanda suka san Allah ko, wanda ba sa yi wa Allah ganganci. Saboda haka waɗannan masu yi wa Allah ganganci sai mu nisance su, masu cewa za su kai ku aljanna ko ba ku so, su kai kansu mana in za su iya. Mun gane ko? To saboda haka sai Annabi Ibrahim ya ce to shi ma yana da damuwa, sai ce nafsi nafsi, shi ma fa ni ma kai kaina nake yi, la ilaha illallah, ai akhafu ala nafsi, aw wani abu makamancin haka, lastu laha, ni ban cancance ta ba, walakin alaikum bi Musa, sai dai ku je wajen Annabi Musa alaihi salam, fa innahu kalimullah, domin shi Allah yayi magana da shi. Kun ji shi kuma abin da yake banta da shi. Fi riwayatin fa innahu abdun, domin Annabi Musa wani bawa ne na musamman, atahu Allahu at-taura, Allah ya bashi at-taura, wa kallamahu, yayi mishi magana, wa qarrabahu najiya, ya kusantar da shi, ya zama makusancin Allah. Qala fa ya'tuna Musa, ya zo wajen Annabi Musa, fa yaqulu, sai Annabi Musa shi ma ya ce lastu laha, ni ma ban cancance ta ba, ba zan iya ba. Wa yadhkuru khati'ahu, sai ya faɗi shi ma kuskurensa, allati asaba, wanda ya faɗa ya aikata, shine wa qatluhu an-nafs, shine ya kashe rai. Ma'ana Annabi Musa alaihi salam kafin a aiko shi annabi ko, lokacin a nan Masar ko, a ƙasar Masar akwai wani Baƙibɗe da suka yi faɗa ko, da suka yi faɗa, wa dakhala al-madinata ala hin ghaflatin min aliha wa wajada fiha rajulayn yaqtatilani ko, ya samu wasu mutane guda biyu suna faɗa, hadha min shi'atihi wa hadha min aduwi, wannan daga cikin mutanensa bani Isra'ila, wannan kuma daga cikin makiyansa Baƙibɗe. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwi, wannan da yake ɓangaren sai ne mai taimakon sa.
Annabi Musa sai ya zo kaman zai raba, sai ya dan fawakazahu, sai ya dan naushe. Alwakazu shine kai haka da hannunka ka dan bugi mutum, ya dan buge shi, ya dan ya bar wancan, domin siyakin ayan ya nuna Baƙibɗan ya fi ƙarfin ba Isra'ilan ko. To Annabi Musa kamar yana so ya taimaki ba Isra'ila, sai ya dan bangaji Baƙibɗan. Fawakazahu Musa faqada alai, sai mutu. Duka annabi annabawa ai ƙarfin su nan na musamman ne. Wane mutum annabi ya nafke ka, ya narke ka, kuma ka dawo normal? A ba za ka dawo normal. Mafi karanci abun shine mutum ya suma ko. Ba ku ga annabi lokacin da ana yaƙin Khandak ba, wani dutse sahabbai sun kasa fasa shi, sun yi sun yi, da aka gano shi ya daga da yadda ke shi sai ya rududdige ya zama abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai da yadda ke shi sai ya bubbude. To haka Annabi Musa da ya mishi abin nan sai ya mutu. Sai Annabi Musa ya ce haza min amali shaytan, wannan aikin shaytan ne. Innahu aduwwun mudillun mubin. Kaji ba? Makiyi ne mai batarwa, mai mabayyanin batarwa. Sai ce me? Sai nemi gafaran Allah. Eh, qala rabbi menene ka gafarta mun, fa ghafara la Allah, kuma sai gafarta mishi. Inna nan take Allah masa gafara, amma duk da haka yana jin tsoron haɗuwa da Allah akan wannan abu. Saboda haka yan uwa, in mutum yayi laifi kullum, ko da ka tuba ka bari, duk lokacin da ka tuna to ka ƙara istighfari, ka ƙara kaskantar da kai ga Allah. Wannan shine halin mutanen kirki, kamar yadda annabawa suke da bayin Allah na gari. Saboda haka sai ya ce yana da wannan abu. Saboda haka nafsi nafsi, ku kalli matsayin Annabi Musa, wace shi ma kansa ta kansa yake yi. Walakin alaikum bi Isa, ku tafi wajen annabi Isa alaihi salam, fa innahu ruhullah, ruhin Allah ne, wa kalimatu, kuma kalman Allah ne. Fa yatuna Isa, sai su ji annabi Isa, fa yaqulu, sai ce lastu laha, ni ma ba zan iya ba. A wata ruwaya annabi Isa sai ce ni da mutane suke bauta mun ma karewa ma yan Jesus suna nan sun taru su da yawa ko. Yana cewa yana ƙoƙarin ya ma za a yi ran lahira ya kwaci kanshi a wajen waɗannan da suke bauta mishi. Saboda haka ba zai iya ba. Walakin alaikum bi Muhammadin, sai dai ku tafi wajen annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abdin, kaji ko, wani bawa ne na musamman, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar, Allah ya gafarta mishi abin da ya gabata na laifinsa, ba za mu ce laifi ba sai da mu ce tarku aula, wa ma ta'akhkhar, da abin da ya jinkirta in ma zai yi, bai ma yi ba kuma da ma zai yi to Allah ya gafarta masa mai zuwa da mai wanda za ta zo nan gaba, bai yi ba kuma sallallahu alaihi wasallam. Wannan wani bonus ne Allah ya bashi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Yan uwa, iya wannan abun ya isa ya nuna matsayin annabi a wajen Allah subhanahu wataala. Iya wannan. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abun wasa ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abun wasa ba ne. Sai in mutum bai san annabi ba ne zai dinga wasa da maganar shi. Shi yasa amfanin karanta irin littafan nan shine mutum ya san matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam. In aka ce annabi ya ce kaza, to daga nan ne zai sauri ya riƙe maganan da kyanta. Mutum sai ya san matsayin annabi. To wannan ya isa ya gwada mana matsayin da darajar annabi a wajen Allah subhanahu wataala. Mun gane ko? Saboda haka ga abin da annabawa suka faɗa a kan shi, annabi Isa ga abin da ya faɗa a kan shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'uta, sai a zo mun. Fa aqulu, sai in ce ana laha, ana laha, ni ne nake da wannan ceto, nawa ne, nawa ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana laha, ana laha, ni ne wannan mai abin, nawa ne. La ilaha illallah. Fa antaliqu, sai in tafi. Fa asta'zinu ala rabbi, sai in nemi izinin Ubangiji na. Kun ji ilimi ko? Fa yu'zanu li, sai a mun izini. Ku duba fa, manzon Allah yana neman me? Izini. Duk da fa ya san nashi ne, Allah ya bashi, an keɓance shi, amma sai ya nemi izini. To kun ga wannan shine ilimi. Amma mutum ya buji ƙirji ya ce ran lahira kuna cikin aljihunmu, za mu tafi da ku aljanna. Haba akramaka Allah, haba akramaka Allah. To yanzu ko a gaban shugaban kasa ka isa kace shugaban kasa dole in ka bi shehin shugaban kasa dole na ɗaka minista, ko kuma dole a dinga tafiya fake meeting da kai zai shehin zai saka aljihun shi ku tafi tare. A duniya ma ba zai yi waye. La ilaha illallah. Saboda haka sai ya ce sai ya nemi izinin ubangijinsa, fa yu'zanu li, sai amun izini. Fa iza ra'aytuhu, in na ga ubangijina, waqa'tu sajidan, sai na faɗi ina mai sujjada. Wa fi riwayatin, wata riwayar, fa ati tahta al'arshi, sai yanzu ƙarƙashin al'arshi, fa akhirru sajidan, sai na faɗi ina mai sujjada, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Wa fi riwayatin, wata riwayar, fa kuma bayna yadayhi, sai tsaya gaban Allah subhanahu wataala, fa ahmaduhu, sai na yabe shi, bi mahamida, da wasu ababen yabo na musamman, la qadiru alaiha, wanda in haka kawai ne bani da iko akan wannan kalmomin, ban san su ba, Illa annahu, sai dai cewa shi Allah yulhimuni Allah, sai dai da al'amarin yake Allah zai kinsa min wannan kalmomin. Amma kafin wannan ranan wannan kalmomin ma da zan yabi Allah da su ban ma san su ban ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce la aqdiru alaiha. Wannan yana gwada mana girman Allah subhanahu wataala. Saboda haka ƴan uwa, duk wanda zai addu'a ya zo da kalmomi na yabon Allah, ka zo da kalmomi na girmama Allah, ka roƙe shi da su, ka cika sharuɗa, ka yi ta ka maimaita, ka yi naci, to Allah zai amsa maka. Mun gane ko? Wa fi ruwatin, wata ruwayar, fa yaftahu Allahu alayya, sai Allah ya buɗa mun min mahamidi, daga ababan kalmomin yabonsa da gode masa, wa husnul sana, da kyakkyawan yabo alayya gare shi, shay'an wani abu lam yaftahu ala ahadin qabli, bi da bai taba buɗa wani ba kafin ni. Wasu kalmomi ne na yabo da na jinjina da girmama Allah, Allah zai kinsa masa wanda shi ma da bai san su ba, duk ilimin da Allah ya bashi bai san su ba sai a wannan ranar. Annabi fa, saboda haka dan Allah duk wanda ya muku irin wannan magana ku karanta mishi irin wannan hadisi. Fi riwayati Abi Hurairah, riwayar Abi Hurairah, fa yuqalu, sai a ce bayan manzon Allah yayi sujjada ƙarshen al'arshi, fa yuqalu, sai a ce ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, irfa ra'sak, dago kanka, domin a cikin sujjada zai faɗi wannan kalmomin, yana kaskantar da kai. Ka dago kanka, an baka ka samu, sal tuta, roki a baka abun, ko ma menene shi, washfa, nemi ceto, tushaffa, za a baka. La ilaha illallah. Fa arfa'u ra'si, sai ya dago kaina, fa aqulu, sai in ce ya rabbi, ya Ubangiji, ummati, ya rabbi ummati, ya Ubangiji ina neman al'ummata nake so a cece al'ummata, nake so a fitar da su daga wannan wahalar na tsayi wannan na filin tashin alkiyama, a zo a yi mai, a zo a yi hisabi, shine ummati ummati. Fa yaqulu, sai Allah ya ce kai, bayan ma an bashi babban ceton, sai a ƙara mishi a ce mishi adkhil min ummatika, ka shigar daga al'umma kamar la hisaba alai, wanda ba shi da hisabi, min albabil ayman, daga ƙofa ta dama ta aljanna. Ma'ana je ka kamfato a cikin al'umma ka akwai wanda Allah ya kaddara su shiga aljanna ba hisabi, je ka ɗebo su ka shigar da su. Bayan wancan ma maqamal Mahmud. Mun san Allah ke, Allah ka samu na ciki. Shiga aljanna ba hisabi, Allah ka samu na ciki Allah. Domin hisabi shi ma abun tsoro ne yan uwa. Ko da mutum ya tsallake zai ji tsoro ko? Ko yanzu aka ce za a yi promotion, za a yi an yi screening, mutum zai ji tsoro. Za ka ya ɗauko wancan takardan, ya ɗauko wancan CV, ya kawo wancan, ya sa wancan, a mishi addu'a, abubuwa da gasu nan dai. Za a yi promotion, za a yi screening kafin a yi promotion. A duniya fa kenan. To wannan magana ne na final destination, ko aljanna ko akasinta ko? To a nan ne, to manzon haka a nan gurin a ce ka shiga aljanna ba hisabi, ai shi kenan. Saboda haka manzon Allah ya faɗa akwai mutum 70,000 a cikin al'ummarsa za su shiga aljanna ba hisabi. Shi yasa Ukasha ya ce ya Rasulullah, ni ma ka roki Allah ya sani a cikinsu. Sai manzon Allah ya ce kai ma kana cikinsu. Wani sahabi ya ƙara miƙa ya ce ya manzon Allah, ni ma fa. Sai ya ce a Ukasha ya riga ka. Mun gane? Sai manzon Allah wani bayanin ya sake bayani, Allah ya ƙara mishi waɗannan 70,000 ɗin, kowane mutum ɗaya shi ma zai ja 70,000. 70,000 sau 70,000 a cikin al'umma annabi za su shiga aljanna babu hisabi. Maganan ba hisabi shine kawai ka ce ka zo ka wuce kawai. Zo ka wuce, kai ne wani wani tafi aljanna. Allah ka samu a cikin su ya Allah. Allah ka samu a cikin su.
Wanda ba su sati ke ba su
A yawwa, sai aka manzo Allah ka ce su waye ne? Ce su ne wanda ba sa yin la yastirqun, ba sa yin ruqya ma. In rashin lafiya ya same su suna daurewa, kuma ba sa nema a musu, ko akwai da ke an ce neman wancan ruwayar akwai magana akan ta. Ba sa ruqya, ba sa nema musu, ba sa nema musu akwai magana akan ta. Wa ala rabbihim yatawakkalun, suna dogaro da mai akan su, sannan ba sa yin shirka, ba sa yin tsafi. Allah ya kare mu. To mun ji wannan ko? Saboda haka sai a ce mishi ya ɗebi wannan ya shigar da su daga ƙofar dama, min abwabil janna, da ƙofar aljanna. Wa hum shuraka'un nas, sannan al'ummar taka ya suladin annabi ƙara kwantar da hankalinsa, sun yi tarayya da sauran mutane fi ma siwa zalika, duk abin da ba wannan, min al-abwab, da ƙofar aljanna, duk wata ƙofar aljanna wanda ba wannan ba, wannan su aka keɓance wa ko, to sauran ƙofofin kuma za su shiga tare da sauran al'umma din. Wannan dan a ƙara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farin ciki. Don wa insha Allah muna fata Allah ya sa mana ciki. La hawla wala quwwata illa billah. Walam yuzkar fi riwayati Anas hadha al-fasl.
A cikin ruwayar Anas ba ambaci wannan ba. Wa qala makanu, a wannan gurin sai a ruwayar sai aka ce thumma akhirru sajidan, sai in faɗi in yi sujjada. Fa yuqalu li, sai a ce da ni ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam irfa rasak, ka daga kanka, wa qul, ka faɗa, yusma laka, za a ji abin da zaka faɗa din, washfa, nemi ceto, to shaffa, za a baka, wasal, ka roƙa, tutsa, za a baka abin da zaka roƙa din. Fa qulu, sai in ce ya rabbi, ya Ubangiji, ummati ummati. Fa yuqalu, sai a ce da ni, a ruwayar Anas kenan ko, in talik, ka tafi ya rasulullah, ka je ka duba, faman kana fi qalbihi misqalu habbatin min burra, duk wanda ya zama a zuciyarsa akwai ya ƙwayar zarra min burra na sha'ir au sha'ira ko min imani na imani, jere da ƙwayar sha'ir na imani, fa akhriju, fitar da shi daga wuta, fitar da shi. Shi yasa aka ce masu imani ba sa dawo a wuta. Shi yasa kullum malaman Ahlus sunna karatun su aqida, kada ka bari tauhidin ke samu matsala. In tauhidi ya samu matsala shikenan mutum zai dawo a wuta. Amma ka mutu da imani mai kyau, tauhidi lafiyayye wanda babu shirka a ciki, ko Allah ya kama ka da manyan laifukanka, to za a yi maka uquba ne gurgurdun laifukan, wata ran mutum zai tafi aljanna. Amma in babu akwai shirka to babu ba gafara, lamari ya ɓaci, Allah ya kare. Fa akhriju, ka fitar da shi. Fa antaliku, sai in tafi. Fa af'al, sai in aikata haka. Thumma arju, sannan sai in dawo ila rabbi, zuwa ga Ubangiji na. Fa ahmaduhu, na ƙara gode masa, bi tilkal mahamid, da wannan abubuwan na gode, na ƙara gode masa saboda ni'ima da Allah ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba ku manzon Allah fa aka ya je ya danka ya fitar da su ya kai su aljanna. Kaga a nan mu gane wayancan da aka faɗa a wancan ruwayar masu shiga aljanna ba hisabi. To yanzu kuma kaga wannan su ma sunan shi ceto ko? Kisa ceton annabi suna da yawa. Yanzu kuma ceton shine za a ce manzon Allah ya tafi wuta ya je ya ɗauko waɗanda da an kai su wuta ko sun cancanci shiga wuta, in dai suna da da ƙwayar zarra na imani, ya ɗauko su ya tafi da su aljanna. Kaga wannan kuma ceto kenan na masu saɓo, su ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai musu. Allah ka samu a cikin ceton wanda za su shiga aljanna ba hisabi.
Na farko da kuma kayan magana dama mutane 70,000 ne sau 70,000.
Yawwa, su ne kowane 70,000 tare da shi akwai 70,000. Eh, kowane mutum ɗaya ka cikin 70,000 ɗin tare da shi akwai 70,000. Yawwa, kaga adadin wannan lissafin sai injina sai ka lissafa mana.
Miliyoyi.
Yawwa.
Miliyoyi.
Saboda ka yan uwa al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, shi sa manzo Allah sallallahu alaihi cewa ummati marhuma, eh, al'umma ce wanda take Allah zai mata rahama. Saboda ka kasancewar mu al'umma annabi wannan ya ishe mu godiya ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu cika da tauhidi mai kyau, mu nisanci bidiyoyi da shirkoki. Allah ka mana muwafaka. Na'am. Wa zakara misal al-awwali wa qala fi, sai faɗa a cikin wannan ruwayar misqalu habbatin min khardal, da ƙwayar komayya ta imani. Qala fa af'alu, sai in aikata, sun marju, sannan sai in dawo. Wa zakara misla ma taqaddama, ya ambaci irin abin da ya gabata. Wa qala fi wannan ruwayar sai kita man kana fi qalbihi adna adna adna, duk wanda yake a zuciyarsa akwai mafi karanci mafi karanci mafi karanci min misqali habbatin min khardalin, mafi ƙarancin ma ƙwayar komayya, da an ce ƙwayar komayya ko to yanzu mafi ƙarancin ta. Fa af'alu, sai in aikata, shi ma in fito da su. Wa zakara fil marra rabi'a, ya faɗa a marra ta huɗu, fa yuqalu li, sai a ce da ni, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irfa rasaka, ka daga kanka ya rasulullah, wa qul, ka faɗa, yusma laka, za a ji abin da zaka faɗa, washfa, ka nemi ceto, to shaffa, za a baka, wasal tuta, ka roƙa, za a baka abin da ka roƙa. Fa qulu, sai in ce ya rabbi, ya Ubangiji na, idhan li, kai mun izini, fi man qala la ilaha illallah, a cikin wanda ya ce la ilaha illallah, kai mun duk wanda ya ce la ilaha illallah inda ya taɓa faɗa, yi mun izini. Qala, sai ce laysa zalika ilayka, wannan ba wajen ka yake ba ya rasulullah, walakin sai dai wa izzati, na rantse da buwayata, wa kibriyai da girmana, wa azamati da girmana, wa jibriyai da girmana, la ukhrijanna, Allah ya ce wallahi zan fitar minan nari, daga wuta, man qala, wanda ya ce la ilaha illallah, inda la ilaha illallah bai warware ta ba kenan, zan fitar da shi. Duk wanda ya mutu da kalmar Allah zai fitar da shi daga wuta. Wa min riwayatin, a cikin riwayar Qatada anhu qala, yake cewa fala adri fi salisa aw fi rabi'a, ban sani ba a na huɗu ne manzon Allah ya faɗi wannan hadisin ko ana a marra ta uku. Fa qulu, sai in ce ya rabbi, ya Ubangiji na, ma baqiya fin nari illa man habasahu alquran. Manzon Allah sai ya yarda, dama Allah ya ce masa wala sawfa yutika rabbuka me fatarda, ko Allah zai sannu, Allah zai baka a cikin al'ummar ka har ka yarda. Har manzon Allah ya ce aiko ba zan yarda ba inda akwai ragowar wani a cikin wuta, ma'ana sai ran da zan yarda, sai ran da kowa aka fitar da shi daga wuta. To sai manzon Allah ya dawo Sai ya ce ya Allah na gode maka, duk mutanen na fitar da su, duk wanda na bari a wuta to wanda Qur'ani ya tare shi ne, ma'ana wanda dawamar wuta ta tabbata a gare shi. Qur'ani ya ba da statement cewa zai dawoma a wuta, shine wanda suka mutu suna shirka, ko wanda suka mutu suna kafirci, ko wanda suka mutu suna bin bokaye. To wannan kamar manzon Allah ba ruwan shi, ya gama ceton shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan yana gwada mana muhimmancin tauhidi da kuma munin shirka. Mutum kada ya haɗu da Allah yana shirka, manzon Allah ba zai cece ka ba. Wannan ya riga da ya wuce. Saboda haka lallai mu ji tsoron Allah, mu kula kada mu yi abin da zai taɓa mana imanin mu ko tauhidin. Mutum ya tabbatar kullum yana ƙoƙarin yana kula da imaninsa da tauhidinsa. Allah ya mana muwafaka. Saboda haka za mu tsaya nan insha Allah, mako mai zuwa karatun da ya ci gaba ne a cikin wannan babi din insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu a cikin ladan, da muka kuskure kuma saboda ƙarancin ilimi ko bincike Allah ka yafe mana. Allah ka mana muwafaka, kiyaye mana imanin mu. Allah ka tabbatar da mu bisa yi maka biyayya da bin sunnar annabi ka sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu cika da imani da tauhidi wanda yake lafiyayye. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.